من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan rana ta Asabar, wacce take 28 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wacce ta zo daidai da ranar 26 ga watan Afrilu, miladiya 2025. Allah ya ƙaddara, ya nufe mu, ya kuma mana muwafaka da hallara a wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rahma, da ke wannan unguwa ta Kundila a cikin birnin Kano. Allah ya kiyaye ta, ya kare ta da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau Allah ya ƙaddara za mu hallara don mu ci gaba da karatu da muka saba yi, a karatu na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin littafin Alhayatun Nabawiyya. Amma saɓanin yadda aka saba karatun, an saba karatun ne ranar Laraba, mako-mako, kowace Laraba. To amma saboda canji na sha'anin aiki da ya bujuro mana, ya sa aka samu tsaiko dangane da karatun, kuma ya zamana yadda ake yinsa mako-mako wato ba zai yiwu ba, tunda wato a waɗannan ranaku na tsakiyar sati kamar ranar Laraba muna wajen aiki a Abuja, ba zai yiwu a ce za mu iya ci gaba da karatu kowace Laraba ba. Wannan ya tilasta ma cewa muka dawo da karatun wannan rana ta Asabar, wacce rana ce ta hutu daga aiki. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nufe mu da shigowa Kano, insha Allahu tabaraka wa ta'ala sai mu zo mu ci gaba da karatun yanda ya samu. Ba za mu fasa karatun ba saboda alkhairin da ke tattare da shi, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa mana gwiwa akan ci gaba da karatun, ya ayyada mu, ya ƙara mana muwafaƙa. Akwai ƙa'ida wato da take cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Ma la yudraku kulluhu, abinda ba za a iya samun sa 100% ba, amma za a iya samun wani yanki daga cikin 100. To kar a ce a'a, sai in dai za a samu 100% za a yi. Kuskure ne, ko ba haka ba? Yanda ya samu sai a yi haƙuri, a yi amfani da damar da ta samu. In dama cikakkiya 100% ba za ta samu ba, amma za a samu wato wani yanki daga ciki, sai a yi amfani da abin da ya sauƙaƙa. Shine Bature ke cewa half bread.
Is better than none, ko? To don haka wannan shine tsarin yadda za mu ci gaba da gudanar da karatun insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma shine karatu Yusuf Babale yana nan? Karatu na darasi na 16 kenan, falillahi alhamd. Allah ya ba mu ikon ci gaba. Muna karatu daga wannan littafi kamar yadda aka sani na Alhayatun Nabawiyya, amma a karatun a wannan littafin mun kai wata gaba da sai muka wato yi dajiya muka ɗauko wani littafi da ya kawo ɗansu fawa'id, domin karatun da muka ɗauki makonni muna yi a wancan littafi shine irin wato siffofi da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bambanta da sauran sira, wato tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda i bambanta da tarihin duk wani ɗan adam da aka taɓa yi a duniya da kuma wanda ma zai zo nan gaba, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa yin kamar sa ba, kuma ba za a taɓa yin kamar sa ba har duniya ta ƙare. To shine sai muka ɗan ɗauko wannan wani ɗan littafi da ya tattaro wasu fa'idoji wanda suka shafi abubuwa na siffofi da haƙoƙi da suka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kasa su har gida uku. Gidan farko shine siffofi na halitta da kuma wasu siffofi na ɗaukaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da su, waɗanda duk mun karanta. Shi ma wannan sai da muka yi kamar wajen makonni 2 muna yi. Sai kuma siffofi da ita al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta keɓanta da su, ta fifita kuma da su akan sauran al'ummai na magabata na sauran manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina ga wannan gaba ita ce gabar da za mu tashi. A gaba kuma akwai gaba na wasu abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake banta da su, ko dai na haƙoƙi ko kuma waɗansu ayyuka na ibada ko kuma waɗansu abubuwa na baiwa da Allah yi masa shi kaɗai kawai, ko kuma waɗansu abubuwa na hukunce-hukunce waɗanda su ne shi kaɗai yake ɓanta da su sallallahu alaihi wasallam. Amma a yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu karanta wannan gaba da take bayani akan waɗansu siffofi da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ɓanta da su kuma ta fifita da su akan sauran al'ummai da suka gabata na sauran manzannin Allah da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan siffofi da waɗansu haƙoƙi ko waɗansu falala da alfarmomi da baiwa da wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu duka a dalilin kasancewarta al'umma ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka mun shiga cikin alfarman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mun shiga cikin alfarmar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine siffa ta farko. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce sahibatul khairiyya. Sahibatul khairiyya ita ce al'umma da ta siffantu da mafificiyar al'umma, al'ummar da tafi kowace al'umma alkhairi da Allah ya yi a duniya, babu kamar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene dalili? Saboda kasancewar al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na ce, wato alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka shiga. Ina fata an fahimta. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratu Ali Imrana ya ce, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafificiyar al'umma, al'ummar da tafi kowace al'umma alkhairi da aka taɓa fitarwa a cikin halitta 'yan adam baki ɗaya. Akwai hadisi ko Asar daga Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu an, wanda yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala tun kafin ya halicce mu baki ɗaya ya kawo mu duniya, ya kalli zukatan 'yan adam baki ɗaya. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Dan haka wato misali akwai tun kafin mu zo duniya Allah ya riƙe alƙawari daga gare mu cewa in muka zo duniya za mu bauta masa shi kaɗai, ba za mu haɗa shi da kowa ba. Abin da ya samu kawo wannan aya saboda mu tabbatar da wancan magana da Abdullahi dan Mas'ud yayi kan cewa tun kafin a halicci duniya Allah ya kalli zukatan bayinsa baki ɗaya, sai ya ga babu zuciyar da tafi alheri irin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya yi shi shine shugaban manzanni, shugaban halittun Allah baki ɗaya, kuma wanda ya cancanci a saukar masa da Alƙur'ani, littafin da ya fi dukkan littattafan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma Abdullahi dan Mas'ud ya ce baicin zuciyar manzon Allah sallallahu a alkhairi, sai zukatan sauran annabawa da manzanni, babu zukatan da suka kai su alkhairi. Sai kuma Allah ya kalli zukatan sauran bayi, sai ya ga babu waɗanda zukatansu suka fi alkhairi kamar zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya zaɓe su, ya zaɓe su su zan su ne sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To kaga duk mu a matsayin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga duk mun shiga cikin wannan alfarmar, ko ba haka ba? Mu ma kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe mu ne muka kasance cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Don haka wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce ummatul khairiyya, sahibatul khairiyya, al'ummar da tafi kowace al'umma alkhairi a halittun Allah baki ɗaya. Amma wannan wato matsayi ba haka kawai aka samu cancantar wannan matsayi ba. Allah ya yi bayani a cikin ayar ko? Ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafificiyar al'umma, al'ummar da tafi kowace al'umma alkhairi da aka taɓa fitarwa ga 'yan adam. Me yasa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna umarni da aikin alkhairi kuma kuna hani ga barin mummunan aiki. Uwa uba kun yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Imanin shine tushen komai, shine foundation, shine asali, shine jigo, shine shishike. Wanda al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar din shi kanshi ya ginu akan al'imanu billah. An fahimta ko? To don haka wannan siffa ko wannan aiki na al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar ba ƙaramin aiki ba ne. Ko ba komai, ai aiki ne na manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko ba haka ba? Aikin manzannin Allah ne. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Al'umma ba za ta gushe cikin alkhairi ba matuƙar tana umarni da aikin alkhairi kuma tana hani ga barin mummunan aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci banu Isra'ila a dalilin barin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ko ba haka ba? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an la'anci Waɗanda suka kafirta daga cikin Banu Isra'ila a bisa harshen ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, a bisa harshen Annabi Dawud alaihi salam da Isa ɗan Maryam. Me yasa aka la'ance su? Zalika bima asau, saboda sabon Allah da suke yi, wa kanu ya'tadun, kuma suna ƙetare iyakokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Har wa yau kanu la yatanahawna an munkarin, sun kasance ba su umarni da aikin alkhairi. La yatanahawna munkarin fa'alu, aikatawa ma suke yi, munkarin suna aikatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya ce yaya suka kasance? Sun kasance ne mutum zai fito sai ya tarar da ɗan uwansa yana yin wani mummunan aiki, ko? Sai ce masa, wane ka daina wannan abin da kake yi, Allah ya hana. Shikenan ya masa umarni, ya yi masa hani ga barin mummunan aiki, ko? Sai ya wuce. Kashe gari in ya fito sai ya same shi dai yana aikata wannan abin bai daina ba. Cewa na ce maka Allah ya hana wannan abu, amma har yanzu baka daina ba. Sai dai tsananin yadda ya yi masa umarnin ba kamar yadda ya yi masa jiya ba. Sannan kuma da ya kuma fitowa ya gan shi yana yi dai, sai bai ce masa komai ba, bai kuma tsawata masa ba. Da ya kuma fitowa har wayo ya gan shi bai daina ba, maimakon ma shiru da ya yi sai ya ɗan tsaya ce to bari shi ma dai ya ga yadda yake yin nan. Sannan daga baya shi ma in ya zo sai shi ma ya ce to bari dai shi ma ya ɗan taɓa yadda ake yi. Shi kenan lalacewa ta samu. Wannan shine ainihin yadda al'ummai suke lalacewa. Kada a gajiya. Ina fata an fahimta. Kuma a nan ne za ka fahimci ma'anar wa man lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. Ina fata an fahimta. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. Wato idan har ma ba za ka iya ƙin abu na munkari a zuciyarka ba, iyakan lalacewa kenan. Kaga wato ainihin misali, tun yana hani ya zo ya yi sako-sako da hanin, shi ma har ya zo ya shiga cikin aikata wannan aikin sabon. Kaga ya zama tashen yara kenan ko? Ka yi rawa kai malam ka yi rawa, ya ce ban yi ba. Ka yi rawa kai malam ka yi rawa, ce ban yi ba. A wani garin ban yi ba, amma dai sai ce wai bari in taɓa ko? Kaga ai haka tashe yake ko? Da yake wa malamin mai wargi ne. To wannan ba daidai ba ne. Don haka abin da ya tabbatar mana da wannan cancanta ta wato fifiko akan sauran al'ummai wajen alkhairi shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Allah ce wal takum minkum ummatun ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Wajibi ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta muminai cewa siffar su ce al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar a cikin suratul Tauba, kamar yadda ya siffanta munafikai cewa munafikai ba su umarni da aikin alkhairi, ba su hani ga barin mummunan aiki. Wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wal munafiquna wal munafiqat, munafikai maza da munafikai mata, ba'aduhum min ba'd, sashen su daga sashe. In muka je muka karanta siffar muminai kuwa zaka ji ya ce ba'aduhum awliya'u ba'din, Sashin su majibinta sashe ne, sashen su masu ƙauna da son sashe ne. Ina fata an fahimta. Amma munafikai ce ba'duhum min ba'din, saboda wato munafinci dodo ne, yakan ci mai shi ko kuma wato ainihin misali wato a fuska ne, amma a zuciya akwai ƙiyayya. Ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkar, su munafikai suna umurni da munkari, wa yanhauna anil ma'ruf, kuma suna hani ga barin mummuna, ga alheri, suna hana alkhairi. Don haka wallahi iyaka iyaka ya kai musulmi, kar ka yadda ka samu kanka cikin waɗanda suke kyamar a yi umarni da aikin alkhairi, ko kuma in ana umarni da aikin alkhairi ya zama zuciyarsu ba ta so. Amma idan ana yaɗa munkari, ana yaɗa fasadi, ya zama ka shiga cikin walwala da jin daɗi in ana haɓaka ɓarna a cikin al'umma. Wannan siffa ce ta munafinci, ka kiyaye. Wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna kame hannunsu. Munafikai ba sa yin kyauta, ba sa yin sadaka, ba sa kyautatawa, ba sa ba da zakka. Wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah, don haka Allah ya manta da su suma. Innal munafiqina humul fasiqun, lallai munafikai su ne fasikai. Allah ya kiyaye mu. Amma muminai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun Hakim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu, mu'minai maza da mu'minai mata, ba'aduhum awliya'u ba'din, sashin su masu ƙaunar sashi ne, suna ƙaunar junansu, inji manzon Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Majibinta sashe ne, ba sa cin dunduniyan junansu, ba sa gaba da ƙiyayya a tsakanin junansu, ba sa zagon ƙasa ma junansu, suna jibintar al'amarin junansu. Ba'aduhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da aikin alkhairi, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hana mummunan aiki. Mummunan aiki sahun farko kafirci, shirka da bid'o'i da ayyuka na fasikanci da fajirci. Al-ma'ruf, sahun farko na ma'ruf shine tauhidi, kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala da kiyaye shirka da dukkan ayyuka na alkhairi da imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan rukunnan imani, duka waɗannan suna cikin sahun farko na al-ma'ruf, da kuma dukkan sauran ayyuka na alkhairi, sada zumunta, kyautatawa makota, kyautatawa wato ainihin misali baƙo, yin sauƙi a wajen ciniki, riƙon amana da riƙo da gaskiya da cika alƙawari, duka suna cikin ma'ruf. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yuqimuna salata, kuma suna tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, kuma suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, kuma suna yi wa Allah da manzansa da'a, suna yi wa Allah da manzansa da'a muminai. Ula'ika sayarhamuhumullah, waɗannan tabbas Allah zai musu rahama, Allah ya sanya mu cikin su. Inna Allah azizun Hakim, lallai Allah shine al-aziz mabuwayi, al-hakim mai cikakkiyar hikima, buwayarsa da hikimarsa babu tawaya a gare su, babu naƙasa a gare su. Allah ya sa mu dace. To don haka wannan a taƙaice kenan Dalili da ya sa muka kasance al'umma mafi alkhairi. Wannan siffa ta al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, matuƙar ta gushe daga cikin al'umma, to sharri ya fada cikin al'umma. In dai a al'umma ba za a samu waɗanda za su yi umarni da aikin alkhairi ba, ba za a samu waɗanda za su yi hani ga birin mummunan aiki ba, to lallai sharri ya fada ga al'umma. Amma ƙur'ani bai bar mu haka ba, ya ba mu siffofi da uslubi, hanyoyi da za a yi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ina fata fahimta, da za a kira mutane zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin abinan, ba wannan ba, aya ta cikin wato ainihin misali suratul Nahl, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan, da dai sauransu. Allah ya sa mu dace. Sannan ita ce al'umma alwasatiyya, al'umma wacce take matsakaiciya, al'ummar da take wato ainihin misali al'umma wacce ba ta wuce gona da iri, ba ta kuma yin sakaci, ba ta yin sakaci a wajen riko da addini, sannan ba ta zurfafawa ta wuce gona da iri, komai nata a daidaice yake. Wannan shi ma zai ɗauki lokacin aka ce za a yi wato bayani mai faɗi a kansa, amma in ka duba za ka ga komai na musulunci yana kan hanya ce wacce take madaidaiciya, babu zurfafawa da wuce gona da iri, babu kuma wato ainihin misali sakaci, sannan babu tsanani, tsanani da ya fice hankali, sannan babu wato ainihin misali wato sakaci ko tausasawa da ita ma ta fice hankali. Komai a daidaice yake. Haka kuma duk abin da ka ɗauka za ka ga haka ɗin yake a musulunci, komai yana kan mizani. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wasu matasa sun zo suna tambayan ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi musu bayani, sai wani ya ce to ni tun da haka ne, suka raina ibadar da suke yi da suka kwatanta da ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce to mu ina muke in dai har haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ibada? Sai ɗayansu ya ce ni kullum zan riƙa yin azumi, ba zan riƙa shan ruwa ba. Ɗaya kuma ya ce ni kowane dare ba zan riƙa bacci ba, sallar dare kawai zan riƙa yi. Ɗayansu kuma ya ce shi kan ba zai yi aure ba ma, balle wato mu'amala da mace ta hana shi yin ibada. Aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya same su, ce ku ne kuka ce kaza da kaza? Suka ce haka ne ya Rasulullah. Ya ce to amma ni kan zan riƙa yin azumi na waɗansu kwanaki, waɗansu kwanaki kuma zan sha ruwa, zan riƙa yin sallah cikin dare na waɗansu awanni, wasu lokuta kuma na yi bacci na huta, jikina ya huta, kuma zan yi aure. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya ƙi sunnata, wato ani misali baya tare da ni. To haka nan zaka gani komai a daidaice yake. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shigo masallaci, sai ya ga wata igiya an ɗaure igiya daga wannan fila ɗin zuwa wancan filar. Ya ce wannan igiyar fa? Aka ce ai ta wance ce. Me take yi da ita? Ta ibada, sallah take yi. Idan ta fara jin bacci ya fara ɗaukar ta, sai ta zo ta riƙa wato rataye kanta a jikin igiyan, tana azabtar da kanta don ta kore bacci ta ci gaba da sallah. Manzo Allah ce ku yanke, ku yanke. Ai Allah baya ƙosawa ga biran ba kula da sai lokacin da kuka ƙosa kuka daina ibada. Ina fata an fahimta. Khuzu min al'amali ma tutiqun. Ku ɗauki aiki gwargwadon wanda za ku iya yi, za ku rinƙa yi kuma da nishaɗi. Abdullahi ɗan Amru ɗan As, an zo an gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wato ainihin misali Kullum cikin dare ani ba ruwansa da iyalinsa, baya bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kira shi, ce haka ne Abdullahi? Abdullahi dan Amru dan As ya ce haka ne ya Rasulullah. Ya ce a'a, ka rinka sauke Alƙur'ani a kowane wata. Ma'ana ka rinka ɗaukan wata guda kana sauke Ƙur'ani. Ka rinka sauke Ƙur'ani wata wata. Kaga ce kenan kowace rana izu 2 kawai za ka yi. Abdullahi dan Amru dan As ya ce inni udiqu aksara min zalik. Ya Rasulullahi, zan iya yin fiye da haka. Sai ce to ka riƙa sauke Qur'ani a cikin kowane kwana 20. Kaga kowace rana izu 3 kenan ko? Abdullahi dan Amru dan As ya ce ya Rasulullahi, zan iya yin fiye da haka. Manzo Allah ce ka riƙa yi a cikin kowace kwana 15. Kaga izu 4 kenan kowace rana. Abdullahi dan Amru dan As ya ce ya Rasulullahi, zan iya yin fiye da haka. Manzo Allah sassan ce to ka riƙa sauke Qur'ani a cikin kowane kwana 7, kowane sati. Yace ya Rasulullahi, zan iya yin fiye da haka. Manzo Allah sassan ce to ka riƙa sauke Qur'ani a cikin kowace kwana 3. Kaga kowace rana izu 20, a kwana 3 ka sauke Qur'ani. Abdullahi dan Amr as ya ce ya Rasulullahi, zan iya yin fiye da haka. Yace a'a. Manzo Allah ce a'a, jikinka na da haƙƙi a kanka, iyalinka na da haƙƙi a kanka, ka bai wa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Don haka wannan addini ne wanda shike madaidaici, addini ne wanda shike bai fifita haƙƙin afrad, haƙƙin individuals, haƙƙin ɗaiɗaikun mutane akan haƙƙin community ba, bai kuma wato bai kuma kashe haƙƙin ɗaiɗaikun mutane don kiyaye haƙƙin al'umma ba, ya daidaita. Ina fata an fahimta. In ka ɗauki fuskan tattalin arziki, ya daidaita tsakanin jari hujja, ba addini ne da ya kafa jari hujja ba, sannan kuma ba addini ne na gurguzu ba. Duka waɗannan extremes ɗin musulunci ba, wato ya nisance su, yana daidaice. Jari hujja, me yasa ake cewa jari hujja? Wato saboda an gina jari hujja akan aƙidar the end justifies the means. Machiavellism, ko ba haka ba? The end justifies the means. In za ka samu riba, to duk abin da za ka yi, ka yi don ka samu riba. Ina fata fahimta. Ba maganar tausayi, ba maganar rahama, ba maganar jin ƙai da dai sauransu. In dai za ka samu dukiya, duk hanyar da za, in dai har za ka samu, to wannan yana halatta maka duk yadda za ka bi ka same ta. Shine jari hujja, ba tausayi. Ina fata fahimta. Ba rahama. Kaga ko shi manzo Allah sassa ya ce rahimallahu rajulan samha idza ba'a aw ishtara wa idza qada aw iqtada. Allah yayi rahama ga bawa mai ciniki, ko bawa wanda yake sayarwa yana rahama a wajen sayarwarsa, yana haƙuri da ƙaramar riba don tausaya wa mutane. Haka kuma shi ma in ya je saye yana da rahama. Wani in ya je sayayya sai ga ba shi da rahama ga wanda yake sayarwa. Ba wanda yake sayarwa ne kawai ake so ya yi rahama ba, kai ma da ka je saye cinikin ka, kaka yi cinikin mugunta. Kowa wato wai abin nan kowa gyara ya sani, kowa bata ya sani, ko ba haka ba da sauransu. Amma wani in yana ciniki yana tayi, wallahi zaka ga akwai mugunta a tayinsa, babu rahama. To manzo Allah yayi addu'a ga wanda yake rahamtawa wajen sayarwa da kuma da wanda yake rahamtawa wajen saye, ko wanda yake rahamtawa wajen wato bibiyan bashin da yake bi, da wanda yake rahamtawa wajen biyan bashin da aka bashi. Saboda wani zaka ga an bashi bashi, amma kuma wajen biyan sai yi mugunta. Matsalul gani zulmun, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsimulmulan mawadaci wanda aka bashi bashi kuma yana da wadata, amma ya rinka tsimulmula, ya rinka biya biyan mugunta. Ai kawai kowa ya san biyan mugunta ko da sauransu. To da haka kaga musulunci ya daidaita. Sannan ta ɗaya gefen sai musulunci bai hana al'afrad haƙƙin mallaka ba. Ina fata an fahimta. Eh, kaga gurguzu shi kuma sai shi kuma ya koma gefe ya zurfafa wajen kiyaye haƙƙin al'umma akan kiyaye haƙƙin ɗaiɗaiku. Shi jari hujja wajen tabbatar ma ɗaiɗaiku biyan buƙatarsu ya zurfafa. Inda za ka samu biyan buƙata, to kai duk yadda za ka yi don ka tara dukiya, ko da rahama ko ba rahama. Shi kuma gurguzu ko kuma aƙidar gurguzu ita kuma sai ta zurfafa ta hana ɗaiɗaiku haƙƙin mallaka. Individuals, ɗaiɗaikun mutane a cikin al'umma, ita aƙida ta gurguzu sai ta hana su wannan haƙƙin. Don haka komai na gwamnati ne, gidaje na gwamnati ne, gonaki na gwamnati ne, makarantu na komai na gwamnati ne. Kai ɗan kai mutum, kai shaksiyan, kai kaɗanka baka da haƙƙin ka mallaki komai, sai dai wato to each according to his needs and from each according to his ability. Ka ji zalunci ko ba haka ba? To each according to his need. Kowa kawai za a ba shi gwargwadon abin da kake buƙata. Gwamnati za ta tanada maka abin da kake so gwargwadon bukatarka. Kuma kowa zai ba da gudunmawa a dukiyar ƙasa da haɓaka dukiyar ƙasa gwargwadon abin da zai iya kawowa na gudunmawa, amma ba shi da haƙƙin ya mallaki komai. Wannan ya saɓa wa musulunci, saboda lirrijali nasibun mimma kasabu wa nisa'i nasibun mimma iktasaban. Mazaje suna da haƙƙi su mallaki abin da suka samu na dukiya. Ina fata fahimta. Haka ma mata. Na haka musulunci ya tabbatar ma kowa haƙƙi na ya mallaka, kuma wannan mallakar hana ɗan adam ya mallaki abin kansa to zalunci ne, domin hana ɗan adam biyan buƙata da sha'awa da gariza da Allah ya halicce shi da ita ne. Domin Allah ya halicci ɗan adam da gariza, wato misali ɗabi'a, tabbataccen ɗabi'a ta ya mallaki wani abu nasa. To in ka zo ka ce wai ba zai mallaka ba, ba shi da haƙƙin ya mallaki komai, wannan zaluntar ɗan adam ne. Amma sai musulunci ya kawo iyaka ga jari hujja. Ina fata fahimta. Duk hanyoyin taimako musulunci ya buɗa a taimaka, a taimaka. An fahimta ko? Bai ce kar kowa ya mallaka ba, amma sai ya yi ta umarni da wato masu shi su taimaka wa marasa shi, masu ƙarfi su taimaka wa masu rauni, mawadata su taimaka wa fakirai. Aka wajabta zakka. Ina fata fahimta, wajibi ne. Tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. Aka wajabta zakka. Sannan duk hanyoyi na kwadaitarwa da a taimaka duk cikin Ƙur'ani, duk inda aka siffanta muminai ko aka siffanta muttaƙai ko aka siffanta ahalul birri, sai kaga daga cikin siffofin akwai cewa suna ciyarwa. Muttaƙai da muminai da ahalul birri, ibadur Rahman, daga cikin siffofinsu kullum sai kaga cewa suna ciyarwa. Kai babu baicin tauhidi, Banda tauhidi babu wani abu guda ɗaya da Allah ya rinka Nana ta kira a kai, ya rinka Nana ta kira, ya rinka Nana ta kira kamar ciyarwa da taimako. Ko sallah ba a yi ta Nana ta kamar yadda aka yi ta Nana ta ciyarwa ba. Ku duba fa cikin Suratul Baqara, tun daga inda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi maganar masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Tun daga wannan aya, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun hamid. Ya wallahu ghaniyyun halim. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir famasaluhu kamathali safwan alayhi turab. Allah yayi ta magana akan infaki, ayoyi wajen guda 18 duka maganar infaki ake yi. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allah ya'lamu. Wa ma in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Maganar infaki ake ta yi har inda ya zo yake cewa wa in kana dhu usratin fa nazaratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Duka maganar infaki kawai ake yi, amma musulunci ba jari hujja ba, ba gurguzu ba ne. Amma ya jaddada a ba da taimako, a ba da taimako. Haka muke muna bin karantawar Ƙur'ani, ya zama na mu ne al'umma da tafi kowace al'umma tozarta a ƙasar nan. Ka dawo nan ƙasa-ƙasa ka gani surori nawa Allah ya yi maganin infaƙi da taimako. Surori nawa? Tun daga walfajir wa layalin ashir wa shaf'i wal watr. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kaga umarni da a ciyar da hani ga rowa da haɗama. Kana fita wannan in ka shiga Suratul Balad, falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba faqqu raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba thumma kana min allazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul maimana. Kana fita daga wannan surar sai ka shiga wallaili idza yaghsha fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Can ya ce wasayujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala wala sawfa yarda. Kana fita daga nan sai ka shiga wadduha wal layli idza saja fa amma al yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Kana fita sai ka shiga wailul likulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama. Kana fita sai ka shiga ara'aita allazi yukadhibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin.
A ƙarshe ce wa yamna'una al-ma'un, wa yamna'una al-ma'un, suna hana taimako. Haba malam, muna bin Qur'ani kuwa? To kaga Qur'ani ba jari hujja ba ne, sannan kuma ba gurguzu ba ne. Ummatan wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi. Kuma wannan wata miza ce har wa yau, ummatu shahada, wata ɗaukakar kuma, wata alfarmar kuma, ku ne ummatu shahada. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida. Wata alfarma da wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take da ita shine cewa ita ce al'umma da za ta yi shaida akan sauran al'ummai, domin Ƙur'ani ya gaya mana, falanas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Allah duk ya ba mu labarin al'ummai da suka gabata da yanda suka mu'amalanci wato manzanninsu. Don haka za a kira mu mu shaida akan sauran al'ummai baki ɗaya. Wannan ita kanta alfarma ce ga al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna da sauran lokaci. Don haka waɗannan su ne wato ainihin misali a kaɗan daga cikin wato siffofin da wannan al'umma take ɓanta da su. Sannan sufufuha kal mala'ika, ita ce al'umma da take yin sahu irin na mala'iku, sahu a cikin sallah. An fahimta ko? Wannan sahu da muke yi a cikin sallah irin shigen yadda mala'iku suke yin sahu, ko kuma wato sahu a wajen yaƙi. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Don haka wato ainihin misali wannan shi ma na daga cikin ɗaukaka da alfarma ga wannan wato misali al'umma. Ga wani abu ko za mu samu lokaci a gurguje a cikin ɗan abin da ya rage mana, shine cewa wato ainihin misali ko kuma to bari mu gani, wato ita ce al'umma da tafi kowace al'umma ƙarancin aiki, amma kuma ta fi su girman lada. Aikinmu ba shi da yawa, amma mun fi sauran al'ummai girma a wajen lada saboda alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da bayani a cikin hadisi a gurguje cewa misalin mu da misalin sauran al'ummai kamar mutum ne da ya yi jinga da 'yan ƙodago, 'yan barema, ya ce su zo su yi masa aiki. Rukuni uku ne mutanen. Rukuni na farko ya ce su yi masa aiki daga asuba, daga alfijir zuwa azahar. Rukuni na biyu ya ce su yi masa aiki daga azahar zuwa la'asar. Rukuni na uku ya ce su yi masa aiki daga la'asar zuwa faɗuwar rana. Kaga dai daga alfijir zuwa azahar wajen awa 6 ne. Daga azahar zuwa la'asar wajen awa 4 ne. Amma daga la'asar zuwa magariba ko dai awa 2.5 ko awa 2 wani zubin. To ya ce Yahudawa su ne waɗanda kamar suka yi aiki daga asuba zuwa azahar. Nasara su ne suka yi aiki daga azahar zuwa la'asar. Mu ne al'umma ta ƙarshe, mu ne muka yi aiki daga la'asar zuwa magariba. Amma mutumin nan da ita shi ba da lada, da ya zo sai ya samu waɗanda suka yi aiki daga la'asar zuwa magariba, sai ya ba su lada ninkin ba ninkin ladan da ya ba ma waɗanda suka yi aiki daga asuba zuwa azahar da waɗanda suka yi daga azahar zuwa la'asar. Suka yi complain, suka koka, ya mu muka fi kowa aiki? Ya ce ai dama ban yi jinga da ku ba, ba mu yi wata yarjejeniya cewa gashi ba, ai na ce ku yi aiki ne ku ce za ku yi. Wannan shine misalinmu da misalin al'ummai. Mu ne mafi ƙarancin aiki, Mu ne kuma muka fi kowa lada. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Wannan na daga cikin alfarmar al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu, wallahu ta'ala a'lam. Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب، اهزم أحزاب الكافرين اليهود يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وفي فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم أدخلهم مدخل صدق وأخرجهم مخرج صدق واجعل لهم من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.